Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 37. Duk da ɗan uwanki ne, ba zai sake saka ki a idonsa ba. Saboda me? Saboda haka na ce, ya yi magana cikin isa, yana wani tsare ta da ido. Sai da ta ɗan sha jinin jikinta, ta turo baki ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ɗora da cewa gobe idan Allah ya kai mu da wuri mai miki kwalliya za ta zo. Duk inda huɗu ta yi, ki kammala shirinki, za mu zo mu ɗauke ki. To Allah ya kai mu. Gobe idan Allah ya kai mu yanzu kin zama matar Muhammad. Inye, bebin ba. Zolayar Rehan ta yi yawa, sai da ya saka ta murmushi tana rufe fuska. Ya ce bari in tafi, ki je ki huta, ki ci abinci sosai. Ta jinjina masa kai suka yi sallama. Washe gari da sassafe 'yan gagara suka iso Kano, sai dai babu iya don cewa ta ba za ta je ba. Ranar Juma'a tun da sassafe sai yayi Maryam suka je kafin kaya, sai dai sun riƙe baki da ganin gidan Ummi. Gida ya haɗu sosai, ya ƙawatu. Kai da gani ka san an kashe wa gidan kuɗi ba ɗan kaɗan ba. Ba ƙaramin murna Ummi ta yi ba ganin an zo da Nana. 'Yan gagara a gidan dakta suka fi sauka, su mama kuma suna ɗaya gidan. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Ummi da Rehan a kan sadaki ₦500,000. Nan ma an sha surutu a kan sadakin, musamman 'yan gagarawa, har da cewa dakta zai aurar da Ummi ga ɗan yankan kai. Tana bazawara ana wannan bushasha haka a aurenta. Manaja ya yi mamakin ganin wai Rehan ne mijin da Ummi za ta aura, don ko da ya ga katin ma bai kawo shi ne ba, don Muhammad Muhammad Tahir aka saka a katin. Da inda Ummi ta yi Nur da Nana na biye da ita, su ne ƙawayen nata. A can gidan su Rehan kuwa Hajiya ce ke hidima da jama'a da suke ta shiga suna fita. Wani irin dan ƙarirar leshi da Rehan ya saya mata ta sa, ɗinkin doguwar riga da mayafi. Ba wani makeup aka yi mata ba, komai daidai kalar fatarta. Idan ba an gaya maka ba, ba za ka ce mama ba ta da lafiya ba. Ita ma ta sha kwalliya cikin atamfa, ta yi kyau sosai. Ƙarfe 4:30 Rehan ya aika motocin da za su tafi da waɗanda za su je walimar da za a yi. Daga baya kuma motarsa ta je ɗaukar Ummi. Ta yi kyau sosai, cikin tausayawa da soyayya yake kallonta. Ta shiga cikin motar da sallama, tuni ƙamshin turarenta ya cika motar. Ta sunkuyar da kanta ta ce, ina wuni? My wife, legally sealed. You now belong to me, Salma. Ya yi magana yana riƙe hannunta. Ta yi murmushi ta ce, ka raba ni da headmaster ko? Ba ta gama ba ya riƙe hannunta da ƙarfi ya ce, ki sake magana wani a gabana ki gani. Da kin aure shi in ba sai ya gaji ya sakar min ke ba. Idan na dinga sintiri a gidanki har uwar ɗakinki. Kunshe baki tai tana dariya. Har yanzu gani take kamar ba ita ba. Wai Rehan za ta aura. Abin da mamaki. Babu mutane da yawa a wurin. An ci an sha sosai. Sai dai duk da mayafi ne a jikin Ummi irin na amare daga sama har ƙasa tana ta rufe jikinta. Amma sai da Rehan ya ji wani abu a ransa na kishi. Ana ta hotuna. A nan 'yan gagara suka ga Mariya tsab da ita kamar ba ita ta haifi Ummi ba. Gashi ta yi kyau sosai. Shekara 18 rabon da su haɗu da ita. Suka dinga gaisa da facalolinta. Ta kalli Sa'adatu ta ce, ina Alhassan bai yi mana albishir da mutuwar mijina. Ta yi tsuru-tsuru tana basar da zancen, don ba su zaci ganinta a haka ba. Sun ɗauka hauka take tubura. Ana ƙoƙarin yin hoto, Nur na ta ture Sagir. Wai ya koma kusa da Rehan shine ɗan uwansa, su kuma su ne ‘yan uwan Ummi, a kusa da ita za su tsaya. Zuwa sallar isha aka tashi daga wurin. Nur da Nana suka shige motar Salim. Nur ta ce, bawan Allah, dan Allah ka mai da mu mu kaɗai gida. Kar ka ɗauki kowa. Motar daɗi. Kallon su yake, har gara Nana akwai ƙauyanci a tare da ita. Amma ya lura da Nur tun auren bikin tana da rawar kai sosai. Ya kalli Nur ya ce, ke ba na son surutu. Ke ki shiga bayan mota, ke kuma dawo gaba. Ya yi magana yana nuna Nana. A aka bar mu mu zauna a baya dukanmu. To ku nemi wani. Nur ta ce, a yi haƙuri, Nana koma gaban. Suna tafa suna ta surutu ita da Nana. Nana tana magana tana fulatanci. Nur ta ce, Nana, Allah ya sa ni ma na auri irin yaya Rehan mai kyau kamar sa. Sai da Salim ya waiwaya ya kalli Nur. Baya tunanin ko fitsarin kwance ta daina take zancen wani miji. Suka yi ta surutu ko gajiya ba sa yi har ya kai su gida. Washe gari aka yi wannan biki, da isha aka kawo motocin ɗaukar Ummi. Da Mariya da yaya Maryam da wasu daga 'yan uwansu.
Suka tafi da Ummi gidan Farida don yi mata sallama. Yaya Maryam ta dinga wa Farida godiya saboda riƙe Ummi da tai. Sai wani cika take tana batsewa. Ta zata za ta gansu 'yan ƙauye. Sai dai ta ga sun sha diresin sun yi kyau. Ta yi mamakin ganin babar Ummi. Ta ɗauka ita ma baƙa ce wuluk, amma ta ganta da haske kuma shar da ita. Diresin ɗin da aka yi wa Ummi ta dinga kallo. Ita kanta a ƙasan zuciyarta ta san son zuciya ne ke sa suke cewa Ummi mummuna. Tana da baƙi ne dai kawai, amma ba wani muni. Dakta ya wa Ummi nasiha sosai. Ummi ta dinga yi masa godiya tare da neman yafiyarsa, ya ce shi ba ta yi masa komai na laifi ba. Ƙarfe 9 na dare aka kai Ummi gidan Rehan. Dakta da kansa ya kai ta a motarsa bayan ya yi mata nasiha mai ratsa jiki. Mutane sun yi santin gidanta sosai. Sai da dakta ya cika ko'ina. Kicin ɗinta kuma su yaya Maryam sun yi rawar gani. Ga uban kayan turaren wuta duk an yi mata. Komai nata sai masha Allah. Dangin mami da ta dinga ce musu ba ta da gata, sun ɗauka ba za a zuba mata kayan kirki ba su samu na gori. Amma suka sha mamakin kayan da dakta ya zuba mata. Kowa ya watse, Ummi idanta ko kuka ba ta yi ba, saboda ita a wurinta ci gaba ta samu. Ta bar wa Farida gidanta, sai fatan Ubangiji Allah ya sassauta mata ƙalubalen gidan Rehan. Sai 11 ya shigo. Daga shi sai Salim da wasu mutum uku da take kyautata zaton ‘yan uwansa ne. Su ma suka yi musu nasiha tare da addu'a zaman lafiya suka watse suka bar su. Ya dawo tare da Ummi zaune inda ya barta. Ya gyara murya ya ce, "Yaya?" Ta ɗago kai ta kalle shi, ya murmushi ya ce, "Kin yi kyau fiye da kullum." Ta sunkuya da kanta ƙasa. Ya zauna kusa da ita ya miƙa mata hannunsa ya ce, "Ɓalle min." Jikinta na rawa ta ɓalle masa maɓallan hannun rigarsa. Ya cire babbar rigarsa da ta cikin. Ya shiga ban ɗaki ya alaula, ya mata umarnin ita ma ta yi. Bayan sun yi sallah raka'a biyu, Rehan ya daɗe yana musu addu'a. Bayan ya kammala kuma ya dinga yi wa Ummi nasiha. "Salma, bayan gwagwarmaya daban-daban, Allah ya cika mana burina a kanki. Ina da yaƙinin na kawo mace ta gari, kuma uwa ta gari ga ‘ya'yana. Ummi, duk wani aure da nasa ƙalubalen. Amma insha Allahu daga gare ni babu ƙalubale, sai abin da ba a rasa ba. Amma za ki haƙuri da wanda za ki fuskanta daga ‘yan uwana. Mu zama masu haƙuri da riƙe sirrin junanmu. Kamar yadda na yi mama alƙawari, zan riƙe ki amana na kula da ke. Insha Allahu zan yi iya kayina. Allah ya ba mu zaman lafiya. Na san ba za a rasa ɓacin rai a harkar auratayya ba. Kin san halina, wasu lokutan ina da zafi, amma ki zama mai yi min uzuri. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kula da juna." Ta amsa da amin. Ya tambaye ta ko tana da abin cewa, ta ce masa a'a. Duk yadda ya da ita ta saki jiki ta ci abinci amma furtaki. Shi ya ‘yan ciye-ciyensa. Ita ko Ummi wata irin fargaba da tsoro ne addabi zuciyarta. Abin da ya faru a aurenta na farko ya dinga dawo mata. Tana ta fargaba da addu'a kar ta sake cin karo da matsalar da ta faru a farko. Ya fita daga ɗakin ya dawo da wasu kaya a hannunsa. Ya ce, "Ƙaraso." Ya yi magana yana mata nuni da hannunsa. Ta tashi tana sinnewa ta ƙarasa. Ya ɗaga mata wata doguwar riga bacci ja mai kyau. Nasa kayan ma jajaye ne. Ya ce, "Ungwana ki." Jikinta na rawa ta karɓa, tana ganin wani girma da kwarjini na Rehan. "Ki saka naki, bari in baki wuri." Ya yi magana yana ɗaukar nasa kayan ya fice daga ɗakin. Ta kula Rehan na son jar kala. Ta dinga jujjuya rigar tana faɗin, "Tab, ni zan sa wannan rigar kamar a Turai? Ba kunya kuma sai in kalle shi?" Ta zuba rigar ido, san bata ji za ta iya sakawa ba. Haka ya dawo ya tarar da ita, shi har ya saka nasa. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kanta. Ya cika tasa rigar ta masa cif, an rubuta "I love you" a gaban rigar, sai wandon ta ja tirikwata. "Ya biki canza ba?" Ya tambaya yana kallonta. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ƙarasa gaban ta ce, "I understand, bari in taimaka miki." Ya yi magana yana janyo mayafinta. "A'a, dan Allah ka yi haƙuri." Ita ma ta yi magana kamar za ta yi kuka. "To canza, ina jiranki, dare yana yi." Ya juya ya sake fita. Bayan wasu mintuna ya dawo. Ta saka riga amma ta yafa mayafin kayanta. A ransa ya ce, "Lallai aurenki na fara mijinki ya yi fama da taurin kai." Rigar iyaka gwiwa ta ce, ta yi kyau sosai. Bai takura mata sai ta sauke mayafin ba, ya kama hannunta suka bar ɗakin. Suka ratsa falo suka shiga wani ɗakin daban. An yi wa ɗakin ado na musamman. Dole a cikin fargaba take, amma ɗakin ya mata kyau. Ya yi wa komai adon jar kala. "Sai ka ce ɗakin amaryar Indiya." Ta yi magana a hankali. Ya yi dariya ya ce, "Duk wani abu na soyayya Ummi, ba sai a wurin wasu ba."
Mu ma za mu iya yi idan har bai saba addininmu ba. Bai burge ki ba? Ta ce ya yi kyau sosai. Ya yi murmushi suka ƙarasa gaban gadon ya zaunar da ita. Ya tashi ya kashe fitilar, ya dawo da plate ya zauna a kusa da ita. Ya ce kina buƙatar isasshen abinci sweetheart. Ba zan bari ki kwana da yunwa ba. Na kashe fitilar ne saboda na ga kunya kike ji. Dan Allah ki ci. Sai a lokacin Ummi ta tana aurenta na fari. Ko fara Idris bai shigo mata da ita ba. Yau kuwa kaza da ta gani akalla ta kai 5, banda kayan marmari da lemuka. A hankali ya lallaɓa ta yana bata a baki, kai ka ce wani babban mutum ne mai shekaru. Duk da ba da yawa ta ci ba, ta ji daɗin haka, dan dama tana jin yunwa. Hira ya ɗan dinga yi mata kafin ya bata damar ta kwanta. Sai dai Ummi kamar zuciyarta ta tsaga ƙirjinta ta faso saboda tsananin tsoro da fargaba da zunzurutun tashi hankali. Duk da kula da ƙoƙarin kwantar mata da hankali da yake, shi har mamaki ta bashi, kamar wadda bata taɓa aure ba. Rehan ya nuna mata bambancin ilimi da zunzurutun jahilci, bambancin dattako da tarin wauta, bambancin wayewa da kuma ƙauyanci. Komai nashi cikin nutsuwa da aji yake gudanarwa, ba kamar yadda Idris ya yi yunƙurin haike mata ba, kamar wani jaki ko mahaukaci. Ya nuna mata ita mutum ce mai ɗauke da zuciya mai rauni a ƙirjinta, wadda take buƙatar tausasawa da kuma kulawa tare da tarin soyayya, ba a bar wulaƙanta da cin mutunci ba. Yau ta san meye aure, ba auren Idris ba, dan auren Idris ta bashi ne a matsayin wata ƙaddara da dole sai ta faru da ita. Rehan ɗin da take kallon aurensa abin kunya ne, haka tana kallo ta zama cikakkiyar mallakinsa. Babban abin da ya razana Ummi tare da ɗaga mata hankali, bai wuce yadda Rehan bai ce mata komai ba, hasali ma ya juya mata baya ya shiru. Hakan ya ɗaga mata hankali tare da tabbatar mata da an samu matsala a wannan karan ma. Ƙirjinta ya ci gaba da bugawa tare da sallamawa cewa a wannan karan ma an samu matsala. Wataƙila shi ma Rehan ya ci karo da matsalar da ta farko. Ta zuba bayansa ido duk da ɗakin babu haske sai dim light ɗin side bed. Kowane hukunci za ta karɓa a wannan karan a hannun Rehan, Allah ne ya bar wa kansa sani. A hankali ta ga ya motsa ya yi miƙa yana gode wa Allah, ya tashi tsam ya nufi toilet. Duk addu'a da ta zo bakin Ummi take yi, saboda ta san bata ga al'amura sun faru kamar yadda take karanta ko sauraro a littafin soyayya ba. A zatanta tunda abin da take tsammani bai faru ba, an sake samun matsala. Dan da babu wanda ya zauna da ita a nasiha da aka yi mata bayanin menene gundaren auren. Tana tafka da warwara da addu'o'i ya buɗe ƙofar ya fito. Bata iya ganin me yake yi daga inda yake ba, amma ta ji alamar ya buɗe wardrobe ya rufe. Bai ɗauki lokaci da yawa ba ya kunna fitilar ɗakin. Hakan ya sa ta sake shigewa cikin bargo tana jiran irin hukuncin da za ta karɓa a wannan karan. A hankali ta ɗago kai jin shiru, ta gan shi tsaye a kanta. Gugunsa ɗaure da towel, jikinsa da sauran ruwan wanka. Ya yi murmushi ya ce, ya kike sake shigewa cikin bargo? Taso mana. Ya yi magana yana miƙa mata hannu yana murmushi. Jin magana sai sa ta ɗaga kai ta kalli fuskarsa ta ga ko za ta iya gano wani abu, amma ba ta ga komai na damuwa ba ko ɓacin rai. My love, ba fa canza miki ni aka yi ba. Na ga kamar wani abu ke son ganewa. Yaron nan ne dai da kike cewa ba za ki aura ba, ƙaninki. Ta sun koya da kai cikin matsananciyar kunya. Ya ce, okay, let me help you. Ya yi magana zai ɗaga bargon, amma ta riƙe ta ce, ka bani hijabi na. Ai nan babu hijabi, sai dai in baki towel, sai ki yafa mayafinki. Haka kuwa aka yi, ta ɗaura towel ta yafa mayafinta. Ya raka ta toilet, ya dawo kan gadon ya sake gyarawa. Sai dai abubuwa na ta kai komo a ransa. Duk da bai san dawa garin ba, amma ya san akwai bambanci tsakanin mace budurwa da bazawara. To ita Ummi mece ce? Budurwa ko bazawara? Yana tsaka da wannan tunanin ta fito. Ya tashi da sauri ya nufe ta yana jera mata sannu kamar wadda ta yi hatsari. Sai raɓa-raɓa take tana tafiya a hankali. Ya rungumo ta jikinsa ya kai ta bakin gado ya zauna da ita. Cikin dabara ya zare mata mayafin, ya shiga tsane mata gashinta da ya jiƙe da ruwa da mayafin. My love, gaskiya ya kamata mu tambayi mama. Anya asalin ku 'yan Najeriya ne? Ni ba ban taɓa ganin Bahaushiya mai irin gashin ki ba. Ta ce HOD ɗinmu ma haka ya ce, wai ƙwayar ido na ba irin na 'yan Najeriya ba ce. Shi kuma saboda sa ido, har ya zuba miki ido ya gano ƙwayar idanunki ba irin na 'yan Najeriya ba ce? Ta turo baki ta ce, to ai ana gani na ake ganewa ba baƙa ba ce. Ya ce idan na tashi dole in nemo hand dryer saboda tsane gashin nan. Kada yawan wanke shi ba a busa da shi ya ringa saki mura ko ciwon kai. Ummi ta ce ai ban damu da yawan wanke shi ba ma, saboda wahalar busarwa. Haka zan ta fama da shi, duk ya dame ni. Sai kuma ta yi shiru.
Ya kwashe da dariya ce, yanzu kuma wanke kai ai ya ganki, ba dare ba rana. Daga ɗaya zuwa so ba adadi a rana. Ya yi magana yana dariya. Ta ja bakinta ta yi masa shiru. Yadda yake ta tattalinta da nuna mata kula kawai sai ga hawa yana zubowa daga idanta. Tun daga kan auren Idris ba ta yi zaton za ta samu mijin da zai nuna mata kulawa ba. Hakan ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. Sweetheart, na miki wani abu ne da ba daidai ba? Dan Allah ki gaya mini ko menene ne miki? Ko abin da ne miki ne ya ɓata miki rai? Ummi ta share hawayenta ta ce, ba komai fa. Wani abu na tuna ne kawai. Dan Allah kar ki sake tuna abin da zai saka min ke kuka, please. Kar ki ɓata mana farin cikin da muke ciki mana. Abin da ya wuce ki bar shi a baya. Yanzu sabuwar rayuwa za mu gina, baby. Dan Allah ki daina. Ya yi magana yana share mata hawayen fuskarta, ya rungume ta suka kwanta. Sai yanzu yake mata abin novel ɗin da take tunani. Yana ta mata magana mai sanyaya zuciya. Wasu maganganun ma kamar ta toshe kunnenta saboda kunya. Dan a rashin jin Rehan, ba ta yi zaton wasu maganganun daga bakinsa ba. Can gida kuwa 'yan gagara na ta koɗa gidan Ummi. Dan sai da Kausar ta je gidan, kuma sai da ta ɗauko baba su bidiyon komai ta zo ta nuna mata. A can ɓangaren Samariya ma haka ne, ana ta santin gidan Ummi da irin maƙudan kuɗin da mijinta ya kashe akan auren. Mariya ta ce, yayi Maryam, kin gani ko? Ina da kyakkyawan yaƙini Ummi na ba za ta tozarta ba. Na yaba sosai da nutsuwar mijin nan nata. Ya Maryam ta ce, shi yasa kullum nake cewa ki dinga yi mata addu'a. Yawan damuwar ba shine ba. Ke da ma biki je kin ga gidan ba. Zuwa goben Allah ya kai mu kafin mu tafi sai mu je ki gani. Mariya ta yi murmushi ta ce, ya Maryam kenan. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ba za ki fahimci halin da na shiga ba a kan raba ni da ‘yata. Eh, dama ya za mu gane mara kunya. ‘Yar farin kike wa haka? Mariya ta sunkuya da kai tana murmushi. Kiran sallar farko Rehan ya tashi. Da kyar ya yaƙi sheɗan ya sako daga kan gadon. Ya je alaula ya gabatar da nafilfili. Sai da aka kira sallah asuba ya tashi Ummi, sai kuma ya fita masallaci. Kafin ya dawo ta yi sallah ta koma kan gado saboda gajiya da kuma bacci da take ji. Jin motsinsa akan gadon ya sa ta farka ta buɗe idanunta da kyar. Kin yi sallan ne? Ta jinjina masa kai tare da cewa good morning cikin kasalalliyar muryar bacci. Morning honey. Duk gajiya ce ne ake ta mini shagwaɓa? Da ya murmushi tana ƙoƙarin juyawa amma ya riƙe ta ya sambaci goshinta. Ya gyara kwanciyarsa, shi ma a gajiyan yake. Da haka sai bacci ya awon gaba da su. A hankali ya juyi ya nemi Ummi ya rasa. Kamar aljana. Ya daɗe a kwance yana miƙa sannan ya sauko ya fito. Can ɗaya falon ya gano ta tana ta zazzaga tana kallon ko'ina. Ta saka dogon hijabi abinta. Ba ta yi hakan ya ɗan razanar da ita ta waiwaya. Me kike nema? Ba komai, kawai na gaji da kwanciyar ne na tashi. Ya ƙaraso falon ya ce, sai ki tashi ki bar ni? Ni fa yunwa ce ta taso ni. Bari na kira Hajiya ta kawo mana abin karyawa kafin mutane su fara zuwa. Ta ce, to in girka mana, kar a wahalar da su. Ya girgiza kai ce, no, kina buƙatar hutu. Kuma gidan ba komai na masarufi. Ban sayo ba tukunna, bara in kira ta. Akwai soso da sabulu da toothpaste a drawer madubin ɗakin da muka kwana. Ki shirya kafin mu fara baƙi. Ta ce to. Aƙalla ta kai awa guda sannan ta dawo falon. Yana kwance akan doguwar kujera yana danna wayarsa. Ya ɗaga kai kalle ta cikin dogon hijabinta. Ya girgiza kai yana murmushi. Ya ce, wannan wani irin wanka ne aka fiye da awa 10? Awa 10? Tun jiya fa kenan. Aikin daɗe ne. Ƙara so mu gaisa mana amaryata. Cikin matsananciyar kunya ta ƙarasa gabansa. Ya tashi zaune yana zaune da ita a kusa da shi. Ya ce, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. To ya jikin naki? Are you okay now? Da sun kuya da kai tana murza yatsun hannunta, wanda ya zame mata ɗabi'a idan ba ta da amsar bayarwa ga tambaya. Yakin san ƙure ta sake cewa, to ya daren jiya? Mutsu-mutsu ta hauyi. Za ta tashi ta tafi don Rehan ɗin ya wuce tunaninta, kamar an canza mata shi. Sai ya riƙe ta yana faɗin, babu inda za ki fa. Yanzu dai bari in rama dukan da kika min jiya. For me, kin kusa karya mana ƙashi. You even bite my tongue daga kiss. Zan je ɗaki in yi abu. Ta yi magana cikin rauni. Yana dariya ya ce, koma menene a yi a nan? Amma sai na rama. A daidai lokacin wayarsa ta fara ringin, ya ɗaga da sallama. Daga bisani ya ce okay. Ya katse waya ya ce, bara na karɓo mana abinci, Hajiya ta aiko. Ta jinjina masa kai ya tashi ya fita. Ta yi ajiyar zuciya tana bin sa da kallo. Shiru tai tana tunanin cin zarafin da Idris ya mata.
Ta kwana a waje tsirara cikin ruwan sama, saboda kawai ya same ta da larura. Ta girgiza kai, abin kamar ba zai wuce ba. Rehan ya yi sallama da ƙaton kwando, ta tashi ta tarbe shi, suka isa falo suka zauna. Sai dai ita ta kasa sakewa ta ci abincin, sai cakala take. Ya ci ya ƙoshi, ya hau kan kujera ya kwanta sai bacci. Ummi ta lallaɓa ta bar masa falon. Wajen azahar sai ga iyayen Maryam da mama, dan a washe gari za su koma Maiduguri. Ummi ta ji daɗin zuwansu kamar ba jiya suka rabu ba. Suka kawo mata soyayyiyar miya da ta sha kaji, har da kayan gara. Sun kai ruwa rana da Dakta a kan kayan garan nan. Ya ce ba addini ba ce, idan ma sai an yi to su bari a kwana 2, shi zai mata da kansa. Suka ce sun riga sun zo da ita, sai dai ya yi haƙuri. A nan wasu daga dangin su Rehan suka zo, suka tarar da su wanda ba su samu damar zuwa ganin gida ba, ciki har da wasu daga ƙannen maman Rehan. Kallonta suke suna zinɗan Ummi, ganin yadda take tafiya a takure kamar mara kuzari. Yo to ai dama Hausa sun ce ga yawo mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Wannan haka yake. Ita dai Ummi iyayenta masu zuciya ne, kuma duk yanda aka ƙi ta suna ƙaunar a ba su. To, an yi aure, kuma aure mai cike da ƙalubale. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.